Ƙwadago ta ƙasa, wato NLC, ta sanya ranar fara yajin aiki saboda yaƙi da janye tallafin man fetur sakamakon wahalar da ya sa miliyoyin 'yan Najeriya a ciki. Sun bayyana ranar da za su shiga wannan yajin aiki. Ku biyo mu don jin wace rana suka sanya. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta Gaskiya 24, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta sanar da shirin shiga yajin aikin gama gari. Hakan na daga cikin shawarar da suka yanke a wani taron shugabannin ƙungiyar na ƙasa da aka gudanar ranar Juma'a 2 ga watan Yuni. Sun yanke shawarar shiga yajin aikin ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cewa zamanin tallafin man fetur ya tafi har abada a jawabin rantsar da shi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wato NLC, ta tabbatar da shirinta na shiga yajin aikin gama gari wanda zai fara daga ranar Laraba mai zuwa. Jaridar Punch ta rahoto. Wannan ci gaban na zuwa ne a lokacin da ake fama da ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar sakamakon jawabin rantsarwa na shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda a ciki ya ce an janye tallafin man fetur a ƙasar. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa, Joe Ajaero ne ya sanar da sanarwar bayan wani taron gaggawa da kwamitin NEC ya gudanar a Abuja ranar Juma'a 2 ga watan Yunin shekarar 2023. Channels TV ta rahoto. Ya ce suna kira ga kamfanin NNPC daga yanzu zuwa ranar Laraba ya koma sai da mai akan tsohon farashi. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ya ƙara da cewa idan gwamnati ta ƙi ba da haɗin kai har wa'adin ya cika, to za su yi zanga-zangar har sai baba ta gani a faɗin ƙasar. A wani labarin kuma, mun ji cewa shugaban masu tsawatarwa na Majalisar Dokokin Jihar Adamawa, Honorable Haruna Jilantikiri, ya ce ya koma wa hawa keke domin yin zanga-zanga ga tashin farashin man fetur. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.